Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda na san akwai wata matsala da wasu matan suke fama da ita, wanda wannan matsalan da Turanci ana ce mata ovarian cyst, ma'ana a mahaifar mace sai ya zamana an samu wani abu. Misali, shi wannan cyst ɗin da muke magana, yanda yake, kamar misali idan mutum ya ƙone a jikin shi, zai ga fatar shi ta ɗago. Idan fatar shi ta ɗago, sai ta ɗan ɗuri ruwa. To wannan shi ake kira da cyst. Ana iya samun shi a ko'ina a jikin mutum, ana iya samun shi a baki, ana iya samun shi a wurare daban-daban a jiki. To shi wannan cyst ɗin ana iya samun shi a mahaifa, ma'ana mahaifar mace, sai ya zamana ya ɗan fito. Idan ya ɗan fito, wanda tunda yanzu za mu yi magana akan yanda za a magance ne, ba za mu tsaya muna maganin abubuwan da suke kawo shi ba ko kuma ya yake. So amma dai ga yana da wasu alamomi wanda mace za ta iya ganewa cewa su wannan matsalan shi take fama da shi. Duk da dai alamomi a matsalolin mata, akwai alamomin da za ka samu alama ɗaya, za ka ga matsalolin mata da ake fama da su kamar guda biyar ko 10, za ka ga wannan alamar yawanci tana ciki. So shi wannan ovarian cyst, na san wasu idan suka je asibiti aka duba su, idan suna fama da matsalolin mahaifa misali, idan suka je za a iya sa musu, za a iya faɗa musu cewa ai ga abin da yake damun su. Akwai fibroid da ake fama da shi, ƙari na mahaifa, sannan kuma akwai wannan cyst ɗin, sannan akwai matsaloli da dama dai da mata suke fama da shi. To insha Allahu ga wata hanya da za a bi domin a magance wannan matsalolin ovarian cyst ɗin ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan shi wannan ovarian cyst ɗin, mun faɗi yanda me cyst kuma da yanda yake. So yawanci mace idan tana fama da wannan matsalolin, tana iya jin wasu alamomi kamar guda uku ko sama da haka. Na farko dai, tana iya jin matsanancin ciwon mara, ma'ana ta ji maranta tana yawan ciwo, ba wai sai lokacin al'ada ba, kuma ba wai sai ba ta da lafiya ba, haka kawai za ta ji maranta tana mata wani azababben ciwo. Sannan kuma idan mai aure ce, za ta ga idan mijinta ya kusance ta, mostly za ta ga tana yawan jin zafi sakamakon wannan matsala da take fama da shi ta cyst. Bayan wannan kuma sai matsalolin jinin al'ada da mace za ta ke fama da su, ma'ana ya zama tana yin jinin al'ada mai yawa, ko kuma ko ya tafi sai ya dawo haka saboda wannan matsala ta ovarian cyst ɗin. To insha Allah duk wacce take fama da wannan matsala ɗin, ga wata hanya da za a yi amfani da ita a magance wannan matsala ɗin. Yanda kuwa za a shi ne, akwai wasu 'ya'ya da ake cewa fennel seed, ma'ana da Turanci ne ake ce musu fennel seed, da kuma Larabci shine ake ce musu shammar. So wannan 'ya'yan shammar ɗin su za a nema, za a gansu yawanci suna zuwa green ne. 'Ya'ya ne kamar 'ya'yan alkama amma suna zuwa green. So waɗannan 'ya'yan su za a nema. Idan aka nema, sai zamana a wannan 'ya'yan su mace za ta na tafasawa. Idan mace tana tafasa wannan 'ya'yan, su za ta ke ɗan ɗiba tana zuba musu zuma kamar cokali ɗaya. Ma'ana idan kika ɗibi wannan 'ya'yan kamar cokali ɗaya kika tafasa a ruwan shayi kamar kofi ɗaya, ruwan zafi kamar kofi ɗaya kika tafasa, sai ki ɗebi zuma sai ki zuba. Idan kika tashi kafin ki ci komai ko kuma kafin ki kwanta, a lokuta biyun nan za ki zaɓi ɗaya ki. Ko in kika tashi kafin ki ci komai za ki sha, ko kuma in kika komai za ki kwanta za ki sha wannan sinadari ɗin. Za ki sha da su kullum, mu bashi ma da daddare, kullum da daddare kafin ki kwanta ki sha kullum. Insha Allah wannan sinadari za ki ɗau kamar wata 2 ko wata 3 kina sha. Insha Allah in dai kika ɗau wata 2 ko wata 3 kina sha, to za ki ga kin samu sauƙi a wannan matsalolin. Na san da yawa idan sun je asibiti suna fama da wannan matsalar na ovarian cyst, yawanci likitoci sai dai a ce ko za a yi wa mace operation a mata magance wannan, a yanke wannan gurin, a matse wannan ruwan, sannan kuma gurin ya dawo lafiya ƙalau. To waɗanda ba sa so su yi irin wannan aikin, ba sa so su yi going under wannan procedure ɗin, so sai su yi amfani da wannan sinadari ɗin. Wannan fennel seed ɗin yana nan ana sai da shi ko a Islamic Center Ko kuma idan a birane ne, a wajen da ake haɗin kayan ƙamshi, kayan shayi, su za su iya samun wannan fennel seed ɗin ko kuma shammar ɗin. So idan suka same shi, shine za a ke tafasawa kullum kullum tsawon wata 2 zuwa wata 3. Insha Allah in dai kina sha kin jura kullum kullum, to zaki ga a hankali waɗannan matsalolin naki suna raguwa. Lokacin jinin al'ada ne zaki yi haƙuri da shan wannan sinadari, sai ki bar shi sai kin kammala jinin al'ada sai ki ci gaba da sha. Wanda in dai kina fama da matsalolin jinin al'ada ma, in dai kika zo yin jinin al'ada, in dai kin sa wannan system ɗinki kina sha kullum, to zaki ga kin samu sauƙin sosai, domin shi ma sinadari ne wanda yake da tasiri sosai a magance matsalolin mata, musamman matsalolin jinin al'ada. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.